A ɓangaren ilimi, ƙungiyar makarantu masu zaman kansu mai suna National Association of Proprietors of Private Schools reshen jihar Sokoto ta shirya taron ƙara ma juna sani na kwana 2 domin bunƙasa harkar ilimi a faɗin jihar Sokoto. An dai shirya taron ne ga mamallaka makarantu masu zaman kansu domin makarantun su yi tafiya daidai da zamani. A wajen taron an samu halartar Kwamishinan Ilimi mataki na farko na jiha, wanda Darakta Aminu Balarabe Alkamawa ya wakilta, daga ciki akwai daraktoci da manajoji. An dai gudanar da taron ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na jiha, Malam Ahmad S. Fada, ga yadda taron ya gudana.
For goal achievement. A school manager is described as an executive head of the organization. He or she is a coordinator who has to organize activities in such a way that things work smoothly, quickly, and effectively.
Jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban ƙungiyar Malam Ahmad S. Fada Katukan Dange ya yi bayani game da maƙasudin shirya wannan taron.
Kamar da ka gani, an tara masu makarantun ne masu zaman kansu wajen makaranta 265 saboda a samu horaswa yadda za a gudanar da makarantu su yi daidai da zamani. Kamar yadda ka sani, ana cewa education is dynamic, ko yaushe harkar education takan canza. To idan kuma abu ya canza, dole ne methodology da approach na system ɗin shi kuma ya canza. To shi ne sa muke horar da su saboda su ilmantu da cewa wannan makarantun nan da ake gina ba ana gina su bane kawai saboda neman kuɗi. A'a, ana gina su ne saboda ci gaban ƙasa da
Shi ma Aminu Balarabe Alkamawa ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Idan ana training ɗin mutane, ko ba haka ba, ana ƙara refreshing ɗin ƙwaƙwalwarsu. Abubuwa waɗanda ba su sani ba ko waɗanda a tsahi yanzu sabbi sun shigo. So da ba su wanga training, kai ma kanka ka san cewa dole na ya kasance shi taimaka.
Bilyamin Abdullahi, rahotannin Hausa Bakwai TV daga jihar Sokoto.